بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna Talata, 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda wannan rana ita ta dace da 3 ga watan 3 shekara ta 2026. A wannan rana za mu ɗora daga inda muka tsaya a jiya, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Bayan abin da ya gabata a jiya, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya mana magana cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum hal yanzuruna illa as-sa'ati hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'ti rabbuka aw ya'ti ba'du ayati rabbik. Wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya magana ya ce ai ba abin da suke saurare in dai ba jira suke mala'ikun da za su karɓi rayukansu, ko kuma wato umarnin Ubangiji shine azabarsa, ko kuma shashi daga cikin lamari na Ubangiji shine wato kamar bayanin da muka yi shashin alamominsa, alamomin tashin alkiyama, kamar ɓullar rana ta yammaci kenan. To in ba wannan suke jira ba, me zai hana su su imani? Zaman me suke jira? To Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su je su sha zaman su, su ta saurare zaman saurare, shi ma kuma zai je ya zauna zaman saurare, sai a ga wane ne akan daidai, wane ne akan gaskiya. To a yau Allah madaukakin sarki sai ya ce mana innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Haƙiƙa kaga waɗannan da suka wato farraqu dinahum, waɗanda suka rarraba addininsu, wa kanu shi'a. Innal ladhina farraqu dinahum, haƙiƙa kaga waɗannan da suka rarraba addininsu, bi ikhtilafihim fihi, wajen saɓanin da suke a cikin addinin. Ma'ana ga yanda Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan addini nasu, amma saboda haka sai aka ringa samu suna saɓani a cikinsa. Fa akhadhu ba'dahu, suka riki wani shashi daga cikin wannan addini nasu, wa taraku ba'dahu, suka bar wani shashi. To wannan akan su ake magana, shine innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a, suka zamto wato firaqan, wato wani ɓangare, bangarori, kowa ya ja nasa ɓangare. Waɗannan mutane su ne suka bar addinin su, allazi umiru bihi, wanda aka yi musu umarni su yi riko da shi. Wane mutane ne? Su ne Yahudu da Nasara. Allah ya ce wa ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama lasta minhum fi shay, babu wani abu wanda ya danganta ka da su, babu wani abu wanda ake nema nasu a kanka, shine lasta minhum fi shay, inna ma amruhum ila Allah, haƙiƙa lamarinsu ya tabbata ne ga Allah Maɗaukakin sarki, shine ubangijinsu, shine majibincin lamarinsu. Thumma yunabbi'uhum, sannan kuma da sannu zai ba su labari fil akhirati, idan aka je lahira, bima kanu yaf'aluna, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa na canje-canjen addinin su. Kamar yadda aka sani, su Yahudawa sun shigar da ƙarairayi a cikin addinin su na Yahudanci, kamar yadda su ma Nasarawa, mutanen Annabi Isa alaihi salam, sun zo da canje-canje da ƙarairayi, sun kawo ƙari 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 mai yawa a cikin littafin su na Injila. Saboda haka, kamar yadda ake faɗa, shi kansa Bible yanzu da asali suna ɓoye shi ne, ba su fiye fitowa da shi ba. To amma yanzu ana samun sa, amma tare da haka akwai ƙarairayi da suka kawo da canje-canje.
To wannan dai shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa. Duk wanda aka soka musu da addini, su waɗannan ko dai Yahudu ko Nasara, suka zo suka kawo abubuwa na son zuciya a ciki, suka kasance fira wato mabambanta, kowane ɓangare ga nasa, kowane ɓangare ga nasa, sun shigar da ƙarairayi. Allah ya gaya wa ma'aikin sallallahu alaihi wasallama cewa wannan abu kai ya dame ka, lasta minhum fi shay, lamarin su yana wajen Allah, sannan kuma zai ba su labari dangane da abin da suke aikatawa na shigar da ƙarairayi da kuma na canja addinin da aka saukar musu. Na'am.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da hasana guda ɗaya. Malamai a nan tafsiri suka ce hasana abin da ake nufi shine ya zo da faɗin la ilaha illallah. Ashe kalmar la ilaha illallah a yawaita ta abu ne wanda yake bawa ainihin musulmi mumini yake samun wato ɗaukakar daraja a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To duk wanda ya zo da wannan kalma guda ɗaya, Allah ce falahu ashru amsaliha, yana da kwatankwaciyar ta 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda kuma ya zo da mummuna guda ɗaya a cikin rayuwarsa, fala yujza illa mithlaha, ba za a sakanta masa ba, ba za a yi masa wani abu a madadin sakamako ba, illa mithlaha, sai dai kwatankwaciyar ta, yanda ya ɗaya haka za a yi masa ɗaya. Wahum la yuzlamun, su bayi ba a zaluntar su. Saboda haka idan bawa yayi aiki na alkhairi, Allah madaukakin sarki zai ribanya masa. Idan bawa kuma yayi mummuna, maimakon can an baka 10, nan kuma in kai mummuna ɗaya, maimakon a ce an ribanya sai a baka wato sai a baka daidai abin da ka aikata na zunubi na ɓatanci guda ɗaya. A nan wannan yana nuni ga cewa Allah Maɗaukakin sarki yana nufin bayinsa ne da samun rahama a koda yaushe. Domin hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas yake cewa, hadisi kudusi yake cewa haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta alhasanatu wasayyi'at, ya wajabta kyawawan ayyuka, sannan ya wajabta munanan ayyuka, kowanne ya kaddara shi a tsakanin halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa faman hamma bi hasanati, duk wanda ya himmata zai yi aiki na hasana, kyakkyawan aiki, falam ya'malha, amma bai samu ikon wannan aiki ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamilatan, Allah madaukakin sarki zai bashi cikakkiyar hasana guda ɗaya. Mutum yana zaune sai yayi tunanin bara na tashi na je da akwai wani mara lafiya, zan je na duba shi, yana gida ko kuma yana asibiti. Kaga wannan yayi himmata zai je yayi me? Zai je yayi hasana, aiki na alkhairi. Ko kuma almajiri ya zo, ka je kan titi an tsaye da danja, sai almajiri ya leko yana bara, kana kan babur ko kana kan mota, sai ka laliba a tunaninka kana da wani canji ₦100 ko 200, saboda haka sai ka ɗauko haka za ka bashi, ba ma ka kira shi ba, ka dai yi himmar cewa za ka ɗauka ka ba da sadakarta. Da sa hannunka a aljihu sai ka tuna kafin ka fito daga gida ashe akwai almajiri ya zo zai zubar da shara, sai ka ɗau wannan kuɗi ka bashi ka manta. To wannan Allah Maɗaukakin sarki sai ya baka ladan wannan aiki guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa in hamma biha, idan kuma ya himmata zai yi wannan aiki na alkhairi, fa amilaha, sai ya aikata wannan aiki na alkhairi, katabaha Allahu indahu ashara hasanati, Allah Maɗaukakin sarki zai rubuta masa hasana guda 10, ila sab'i mi'ati dhi'fin, zuwa rubanye 700. Goman nan ba za ta tsaya kan 10 ba, za ta yi ta rubanya ne sai ta kai matakin 700. To wannan kaga ya nuna maka falala ta Allah subhanahu wataala. Abin da yake nema ga bayinsa kullum shine yana neman su da rahama, yana neman su da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa in hamma bi sayyi'ati, idan bawa kuma ya himmata zai yi mummunan aiki, yana zaune sai ta riya masa bara ya tashi ya je ga wani can ya shigo da kuɗaɗensa, ya je ya dawo daga kasuwa ya yi ciniki. Saboda haka sai zuciyarsa ta riya masa bara na je wajen wani, na san yau an yi ciniki, na je na ɗauke wannan kayansa na ciniki da aka yi. Ko kuma mutum yana kantinsa, ka faki idonsa, ko yana ɗakinsa ko shagonsa, sai ka ɗan faki numfashi, wata waya ce ta zamani ya ajiye ta, ko wata rigarsa ko hula ko makamancin dai abubuwa irin wannan da za a yi amfani da shi, sai ka yi tunanin bara na je tun da baya nan sai na ɗauke.
Daga nan kafin ka je sai Allah ya kimsa wa mutum ilhama da tsoronsa, sai ya fasa wannan aiki. To shi kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki zai masa na tagomashi a nan, sai ya ce kataba Allahu inda wa hasanatan kamila, shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai bashi hasana cikakkiya guda ɗaya. Wannan fa yayi nufin zai aikata mummunan aiki ne, amma sai ya fasa. To a nan ma Allah Maɗaukakin sarki zai bashi lada. To kaga wannan yana nuna maka jahilcin Turawa na yamma, wanda kullum sukan musulunci suke, ba san me musuluncin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa wa in hamma bi sayyi'ati, idan kuma ya himmata zai yi aikin mummunan aiki, falam fa'amilaha, nan kuma sai ya je ya aikata, kataba Allahu sayyi'atan wahidatan, Allah zai rubuta masa sayyi'a guda ɗaya ƙwallon ƙwal. To kaga wannan yana nuna maka rahama ta Allah a koda yaushe, ko da mutum laifi yayi, abin da aka samu a nasi na hadisi, mala'ikan da aka wakilta yake rubuta kyawawan ayyuka zai dakatar da mala'ikan da yake rubuta munana, ya ce ka ɗan jinkirta masa zuwa wani lokaci, wataƙila Allah zai nufe shi da wato yin tuba. Idan ya tuba shikenan ba za a rubuta masa wannan sayi'a ba, sai a rubuta masa hasanarsa. Saboda haka wannan yana tabbatar mana da falala wacce Allah Maɗaukakin sarki yake nufin bayinsa a koda yaushe, yana nufin su ne da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. Na'am.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.
Na'am.
دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
To a nan mun rage wani abu guda ɗaya, tunda ana magana ne akan wanda ya zo da hasana. Har yau muna da hadisi da ya tabbata daga Musnad na Imam Ahmad, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, da sunan na Imam Abu Dawuda, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, daga sahabi Albarra ɗan Azib, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk lokacin da bawa ya mutu, ma'ana rayuwarsa ta zo ƙarshe, aka kai mutum makabarta, aka binne shi a kabarinsa, iyalansa wanda suka kai shi suka ba da baya, to mala'iku biyu za su zo cikin kabarinsa sai su zaunar da shi, ma'ana su tada shi sai ya zauna. Idan ya tashi ya zauna, abinda wannan mala'iku biyu za su fara tambayar sa, kullum abin da gwani in aka zo karatu yake faɗa na haɗin kan nan na musulunci, duk abin da kuka yi saɓani a kansa wallahi ba za a tambaye ka shi a kabari ba, duk wannan rigimar da ake da fitina. Tambaya uku za a yi wa mutum. Hadisi ne ingantacce cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma wa Abu Dawuda. Tambaya ta farko wanda waɗannan mala'iku za su yi wa mutum shine, menene addininka? Idan suka tambaye shi menene addininka, sai wannan mutum musulmi mumini sai ya ce addini na shine addinin musulunci. Bayan ya yi wannan tambaya ta biyu, sai a tambaye shi cewa, wato tambaya ta biyu, tambaya ta farko shine za a tambaye shi wane ne Ubangijinka kafin addini. Wanda za a fara tambayar bawa shine Ubangiji. Wane ne Ubangijinka? Mumini musulmi wanda Allah ya masa gamtakatar sai ya ce Ubangiji na shine Ubangiji madaukakin sarki. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu da za su tambaye shi sai su ce menene addininka, wani addini kake kansa? Saboda haka sai ya ce addini na shine addinin musulunci. Tambaya ta uku da za a yi masa, za a ce ma hadha rajul alladhi bu'itha fikum. Za a zo masa da sura hoto na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a nuna masa a ce wannan wani mutum ne wanda aka turo shi zuwa gare ku. To musulmi mumini wanda Allah madaukakin sarki ya masa ilhama, wanda kullun ya taso cikin tarbiya ta musulunci, tarbiya ta soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ya ce wannan shine wani, shine wani, sai ya faɗi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai su tambaye shi ya aka ka gane shi ne, kana da wata hujja? Sai wannan bawa ya ce qara'atu kitaballah, ai na karanta littafin Allah, fa amantu bihi, a cikin wannan littafi na Allah alqur'ani na samu labari na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sai na yi imani da shi, wa saddaqtu, kuma na gazgata risalar da aka bashi. Yana yin wannan abubuwa guda uku, duk abin da aka tambaye shi ya ba da amsar su, sai a ce ya kwanta ya bacci cikin ni'ima, cikin nishaɗi. To kaga me ya bashi wannan shine kyakkyawan aiki da ya dawwama a kansu Lokacin da yake rayuwa a nan duniya. Bayan an shimfiɗa masa, za a yalwata kabarinsa mudda basarihi, tsawon ganinsa, ma'ana yanda muke a zaune a nan, in babu gini, tun daga nan inda muke zuwa ƙofar Waika, abin da ya danganta har can farar hula, sai ka ga duk abin da zai fito kana hangensa. To fiye da haka cikin ƙasaita ta Ubangiji. Sai a zo masa da irin ni'imomin da aka tanadar masa a aljanna, irin ƙanshin aljanna, irin bishiyoyinsa na aljanna, ‘ya'yan itaciya, tun a nan za a fara bashi. To idan aka gama wannan, mala'iku sai su tafi. Bayan sun tafi, sai wani kyakkyawan saurayi ya zo yana ƙanshi, ya cike wannan kabari nasa da ƙanshi, kyakkyawar fuska a jikin wannan saurayi. Wannan mutum sai ya ce wa wannan saurayi, kai kuma wane ne? A ina ka sani? Sai ya ce, ana amaluka salih, ni ne ayyukanka na alkhairi. Waɗannan hasana wanda kake lokacin da kake rayuwa a duniya, sallarka, zakkarka, duba mara lafiya, taimakawa mara shi, karatun alkur'ani, soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to su za a dunkule gaba ɗaya a ranar alkiyama. Bayan mutum ya mutu, in ya shiga kabari sai ya koma mutum shi wannan ayyukansa gaba ɗaya. Zai zo ya ɗebe masa kewa. To wannan shine kaɗan daga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake bawa bawa wanda ya gabatar da rayuwarsa kullum cikin hasana, cikin kyautata. Kuma kamar yadda shi malam mai tafsiri ya kawo a nan, man ja'a bil hasanati ɗin nan shine la ilaha illallah. A yawaita la ilaha illallah duk inda aka tsinci kai, a yawaita faɗin la ilaha illallah. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da Allah ya tanadarwa su wanda suke kyautata aiki, suka tafi akan rayuwar suka gabatar da ita cikin kyautata aiki. Su kuma wanda suke munana aiki, saɓanin abin da muka karanta shine abin da zai zo musu. Idan aka tambaye su, wane ne wannan wanda aka turo muku da shi? Saboda haka mutum sai ya ɗimauce, ya ce ni ban san shi ba. To saboda haka mala'ikun nan akwai wata katuwar guduma, idan suka zo da ita za su ce la daraita wala talaita, baka sani ba kuma baka karanta ba, me amfanin rayuwarka kenan? To sai su daga wannan guduma sai su maka masa. Idan suka maka masa sai ya je ƙasa ta bakwai, sannan ƙasa ta ƙara turo shi sama. Haka za a yi ta masa uquba, saboda me? Bai san Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, bai masa biyayya ba, bai so shi ba. Bayan sun gama wannan sun tafi sun bar shi cikin wannan uquba. Saboda haka za a turo wani saurayi mummuna, yana wari, yana cikin wato ainihin tufafi, mummunan tufafi, duk wanda ya gan shi sai ya firgice. Sai ya ce masa, kai kuma wane ne? Da me ka zo min? Da wace irin musiba ka zo min? Ya ce ni ne munanan ayyukan nan naka, irin su shan giya, su zinace-zinace, su nufaƙa, munafunci, su ƙaryata manzanni, su cin riba, cin dukiyar maraya, rashin sallah, rashin kaza, azumi, zagin waliyai, duk abubuwa irin waɗannan, kunna fitina tsakanin al'umman musulmi. To su ne suka dunkula sai suka zama mummunan saurayi, kuma aka zai dawwama da shi yana jin wannan warinsa. To wannan shine kaɗan daga cikin shi kuma abin da wanda ya gabatar da rayuwarsa cikin muni, cikin kafirci, cikin saɓawa Allah, abin da zai samu kenan a rayuwarsa ta kabari. Allah Maɗaukakin sarki a aya ta gaba sai yake cewa, ƙul, gaya musu ya Rasulallah, innani hadani, haƙiƙa ni Ubangiji na ya shiryatar da ni ila siratin mustaqim, zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Wane irin tafarki ne? Dan a gaya maka sai ya ce dinan ƙiyaman ko ƙayyiman, ai addini ne wanda yake mai ƙaƙƙen addini, wanda babu kokonto a cikinsa, ba kwana-kwana a cikinsa, babu ojoro a cikinsa. Addinin musulunci in ka ɗauke shi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, babu haufi a cikinsa, babu ƙare-ƙare a cikinsa, babu kowane irin nau'i na ojoro. Shine dinan ƙiyaman millata Ibrahim hanifa, wato shine kuma tafarkin Annabi Ibrahimu alaihi salam. Hanifan, wannan tafarki tafarki ne wanda ya karkace wa dukkan wani tafarki wanda ake shigar da shirka a cikinsa. Wa ma kana minal mushrikin, shi Annabi Ibrahimu alaihi salam bai zamto daga cikin mushrikai ba. Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake shi. Na'am.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Na'am.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah Maɗaukakin sarki sai a cikin dai abubuwan da ake ta jero mana tun da nan kamar an zo ne shimfiɗa ƙarshe, za a zo a rufe wannan sura, suratul an'ami, a rufe ta da magana akan tauhidi, a mutane a koma yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da wannan shiriya, kamar yadda yake faɗa mafificiyar shiriya ita ce shiriyar da ya zo da ita. Sai yake cewa ƙul, gaya musu ya Rasulallah, inna salati, haƙiƙa sallolin da nake, duk sallar da zan, wa nusuki, da duk wata ibada da zan. Annusuk a nan ko dai ka fassara ta da maganar yanka, yanka wannan da ake yin sa na at-taqarrub, neman kusanci zuwa ga Allah, ko kuma annusuk ibada, aikin hajji yana cikin nusuk, akwai ibadu wanda ake kiransu annusuk, duk wanda ka ɗauka yayi. Wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da kuma mutuwata, lillahi rabbil alamin, duka sun tabbata ga Allah. Ma'ana ba wanda zai ma wani abu sai Allah. Rayuwarka tana hannun Allah Maɗaukakin sarki, ba wanda ya isa ya kashe ka, ko me aka sa maka wallahi ba za ka mutu ba sai lokacin da Allah ya kaddara maka mutuwarka. Mutum zai iya zama sababi na mutuwarka, amma ba zai iya kashe ka ba. Saboda haka rayuwa tana hannun Allah Maɗaukakin sarki, shi yake kulawa da rayuwar kowa, shi zai baka ci, shi zai baka sha, duk wani numfashinka yana hannun Allah Maɗaukakin sarki. Mutum ba zai iya tare maka abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta zai same ka na arzikinka ba. Ya zo a cikin yanda ake faɗa, arzikin bawa yana neman sa fiye da yadda ajalinsa yake neman sa. Yau idan Allah ya hukunta arzikinka yana ƙololuwar sama, tsauni kamar gini sama, kamar gini wanda za a iya cewa kamar hawa 100 ko hawa 200, in arzikinka yana can, wallahi sai Allah ya shirya maka hanyar da zaka tattaka ka je ka riski wannan arziki naka. So da yawa ko a irin kwana-kwanan nan zaka ga ka kwanta baka yi lissafin ko 100 ba, amma cikin falala Allah da hukuncinsa, Allah Maɗaukakin sarki sai kaga an kawo ma wata hanya wacce baka yi tsammanin ta ba, sai kaga an baka kuɗi kaza, an baka shinkafa kaza, an baka riga kaza, wanda duk baka yi lissafin su ba. To haka Allah Maɗaukakin sarki yake, duk wani abu wanda ka sani na rayuwa wanda ya ta'allaka da kai yana hannun Allah Maɗaukakin sarki. Mutum baya yin arziki, mutum baya sa maka cuta, ba wanda yake sa maka wani abu sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa zai same ka. Saboda haka su wanda suke wannan kororoto, kullum ana maganar shirka, ana maganar, ana zargin mutane suna aikata ba daidai ba, suna abubuwa, abun ma ya kasance shi kansa wanda zai wa'azi sai ya kasance ya samu ya yi zarmiya. Kana magana a yi zo a yi tauhidi, amma sai ka zo ka yi zarmiya, ka kai kanka inda ba a aike ka ba. Mutum maimakon ya zo ya tauhidi, shi ma sai a nemi cewa a bashi tauhidin, domin babu usulubi wajen kira zuwa ga addinin Allah. Sai kaga ana kalmomin da za su fitar da mutum daga cikin musulunci, mutum kuma yana da'awar cewa kira yake zuwa ga addinin Allah. Ko a irin kwanukanan nan da suka wuce an samu irin maganganu irin waɗannan na rashin ɗa'a, abu ya danganta har kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan ko shakka babu abu ne wanda yake nuni ga raunin imanin shi kansa mai wa'azi. Shi mai da'awa ana so ya kasance mutum mai tarbiya, tarbiya ta musulunci, tarbiya ta da'awa, tarbiya ta isar da saƙon addinin musulunci. Amma yayin da mutum mai da'awa zai zo duk abin da ya zo masa na misali ya tsallake kaina, ya tsallake kan wanda muke tare da su, wanda muke rayuwa gama garin mutane, a tsallaka kan annaba ana misali da su, to ko shakka babu wannan mai da'awa ba shi da tarbiya, kuma bai kamata a dinga sauraron sa ba, domin ba shi da amana ilmiya, amana ta ilimi. Saboda haka duk mumini na ƙwarai ya yi imani cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ake bautawa, ya yi imani cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ne yake azurtawa, shi yake hanawa. In Allah ya hukunta za ka samu abu, duk duniya idan suka haɗu, kamar yadda hadisi ya tabbatar, domin su hana ka ka je ka samu wannan abun, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba za su isa ba. Idan kuma Allah ya hukunta cewa wannan abu ba naka ba ne, mutane gaba ɗaya a haɗu domin a sa ka samu wannan abu, nan ma ba zai yi ba. Kaga wannan already tuntuni mutane suna kan wannan aƙida ta musulunci wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Saboda haka duk abin da za a zo da shi abu ne wanda dama akwai wani ƙaiƙayi wanda yana cikin zukatan wasu daga cikin masu da'awa. To idan an zo an samu gaba irin wannan, sai mutum ya zo ya baje kolinsa, ya saukar da abin da yake so ya saukar akan wanda yake da Wato rashin fahimta da su, wannan kuma ba daidai ba ne a cikin musulunci. Allah ya gyara mu, Allah ya gyara halayenmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to waɗannan abubuwa da ya lissafa gaba ɗaya abubuwa ne wanda Allah Maɗaukakin sarki suna hannunsa. La sharika lahu, babu abin tarayya a cikin wannan lamari wanda muka ambata, tun daga ibada, sallah, rayuwa, mutuwa, gaba ɗaya ba wanda za a ce gashi wanda yake tarayya da Allah a cikin waɗannan abubuwa. Wa bidhalika umirtu, sannan kuma da wannan abu aka yi mun umarni, wannan abu na tauhidi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan abu na kaɗaita Allah da shi aka yi mun umarni, kuma ina kansa, kuma a kansa na ba al'ummata, kuma in Allah da mu ma a kansa miki. So haka duk abin da za a zo daga baya mutum ya zo yana suka, wannan suka ba zai damu mutane ba, wannan abu shi ya shafa. Wa bidhalika umirtu, da wannan abu aka yi mun umarni, wa ana awwalul muslimina, kuma ni ne farkon musulmai cikin wannan al'umma, ni ne farkon wanda na fara sallama Ubangiji cikin wannan al'umma tawa. Na'am.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء.
Na'am.
ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama jan hankalin duniya gaba ɗaya da wannan abubuwa da ya lissafa, sai Allah Maɗaukakin sarki har yau dai ya ƙare masa umarni cewa ƙul, gaya musu ya Rasulallah, a ghairallahi abghi rabba, shin wani Allah kuke so na riƙa a matsayin Ubangiji na? Ma'ana wani kuke so na riƙa ba Ubangiji ba, ba Allah ba, ya zamto shine wanda zai ringa jibintan lamarina? Wa huwa rabbu kulli shay, alhalin shine mamallakin komai, haka kuke so na yi? Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, alhalin ba wata rai da za ta yi tsururun wani laifi, wani abu kowane iri ne, face wannan abun kanta zai koma. Ma'ana in nai haka, wannan abu da dai kaina fa zai dawo, to ya za ku tunzura ni na yi abin da na san kaina zai dawo na cutu? Wala taziru waziratun wizra ukhra, sannan kuma babu wata rai da za ta ɗau laifin da wata rai ta aikata. Ma'ana wata rai ta aikata laifi, sannan in an tashi sakamako a ce ba wacce ta aikata za a sakawa ba, wata rai za a je a sakawa. Wannan ba daidai ba ne a ƙa'ida, Allah baya haka. Wala taziru waziratun wizra ukhra, duk wanda ya laifi ya ba daidai ba, in an tashi sakamako shi za a bawa ba daidai ba. Thumma ila rabbikum marji'ukum, har yau zuwa ga ubangijin kuma komarku take, nan za a maishe ku gaba ɗaya. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, Ubangiji shi zai ba ku labari dangane da abin da kuka kasance kuna samun saɓani a cikinsa. Wannan abubuwa da suka samu saɓani na addini, suka kawo ƙarairayi a ciki, suka kawo rabe-rabe a cikin addininsu, musamman addinin Yahudanci da addinin Kiristanci, Allah ya ce zai ba su labari cewa ga yanda ya saukar da addininsa, sannan kuma ga yanda suka je suka lalata addininsu, kuma zai saka musu da irin wannan mummunan aiki da suke. Na'am.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah ya ce wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ardi. Ubangijin nan fa da ake magana a kansa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kuna so na riki waninsa ne? To duk wannan tagomashi, shi Ubangijin nan wanda zai ba ku labari dangane da abun da kuka aikata na saɓani, na ƙarairayi a cikin addininku, in ya tara ku ranar alkiyama, to wannan Ubangiji huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi, shine ya sanya ku mamaya a ban ƙasa, ma'ana halifofi a nan doron duniya. Ma'ana halifofi shine lokacin da kake rayuwa gabaninka shekara 70, shekara 100, an yi wasunka da su ne a kujerar. Misali, in ka ɗauka ɓangaren shugabanci, Shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa ko sarki, duk wanda ka ɗauka shekara 50 baya ba shi ba ne. Misali kenan, kaga wasu sun tafi, wasu sun zo sun hau kujerar. In malamai ne, in ka je misali gidan shehuwa ne ko malam wane, in ka ɗau shekara 70, 100, da shehuwa ne, amma yanzu ba shi ba ne, halifansa ne. In ka ɗau wani attajiri, shekara kaza da shi ne yake ta harkokinsa na kasuwanci, amma yau ba shi ba ne, ‘ya'yansa ne akan dukiyar. In ka zo masallaci, da liman wane ne, ko a nan masallaci da an ka duba limaman da suka yi shekaru, ai yau ba su ba ne, duka sun tafi aka kawo wasu. Kujerar nan da muke kanta da ba mu ba ne, da gwani ne aka, yau baya nan, yayi tafiya. To wannan shine halifanci. Duk abin da zaka tsinci kanka a ce yau wane ne, bayan wasu shekaru ba shi ba ne, ya tafi, wani ya zo ya riƙe wannan kujera, to shi ake nufi. To Allah madaukakin sarki kuma aikinsa ne, shi yake halifantar da ku a ban ƙasa. Wallazi ja'alakum khala'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Shi yake ɗauka shashin ku sama da shashi, ma'ana ya ɗaga ɓangare kaza akan wane kaza ta fuskar me? Ta fuskar daraja, ta fuskar matsayi. Malam ya ce bil mali, dukiya, wal jahi, da kuma matsayi. Wani sai kaga an bashi kuɗi kaza, sai kaga in ka kwatanta shi da wani sai kaga kamar ba a maganarsa shi. To wannan lamari ne na Allah. Shi kuma wani sai a ce wani kansila ne, amma wani shine shugaban ƙasa. In ana magana shugaban ƙasa, kansila ko kallonsa ba a yi. To wannan lamari ne na Allah. Allah madaukakin sarki ya ɗaga darajar shashi akan shashi. Ya yi haka ne liyabluwakum, dan ya jarabce ku, fi ma atakum, cikin abin da ya baku. Wannan abin da Allah madaukakin sarki ya yi ba shi yake nuna cewa ya fi kowa saka a cikin halitta ba. Yawan Allah madaukakin sarki ya baka ilimi fiye da kowa, wannan baya nuna cewa Allah ya fi son ka akan kowa. In Allah ya baka kuɗi akan kowa, baya nuna cewa Allah ya fifita ka akan kowa, ya fi son ka. In Allah ya baka mulki akan kowa, baya nuna cewa Allah ya fi son ka akan kowa. To saboda haka wannan hanya ce ta jarabta, ta jarraba bayi, abin da Allah madaukakin sarki ya ba su, za su iya cin wannan jarrabawa cin aikin da ya ba su ko ba za su iya ci ba. Shine liyabluwakum fima atakum. Shi yasa mafiya yawa daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya shiryatar da su, ya ba su dukiya, sai kaga suna abin da ya kamata. Wanda suke ba su da dukiya a ciki, in aka zo aka yi magana, wane ne zai sai rijiya, na mallaka masa aljanna, sai sahabi ya fitar da kuɗi sai ya siyar. Wane ne zai zo ya ƙara masallaci, zan ba shi aljanna, sai a fitar, a fitar. Za a fita yaƙi, wane ne zai zo ya taimaka mana da kayan yaƙi da dawakai, na mallaka masa aljanna. Sai kaga sahabi mai kuɗi, kai baka da ko ɗari, babu abin da zaka iya. Sai suka yi ƙungiya suka tafi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, suka ce, ya ma'aikin Allah, zahaba ahlud duthuri bil ujur. Ai masu kuɗi duk sun kwashe ladan, duk abin da aka tanadar wa aljanna, raihan, menene, komai yanzu babu shi. Masu kuɗi sun kwashe sun tafi da shi. Kuma yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Yanda suke sallah tare muke sallah da su a masallaci, azumin Ramadana tare muke da su, nafila ma komai tare muke. Amma akwai abin da aka fifita su akan mu, shine dukiya. Duk abin da zo dukiyar nan za su ɗauka sai su bayar, mu ba mu da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, shin kuna tunanin kuma Allah bai baku abin da za ku yi sadaka da shi ba? Ya jero musu duk wani tasbihi da za ka yi kana da ladan sadaka. Yanzu yanda mai kuɗi zai ɗau kuɗin nan ya faranta wa mutane, kai ma ɗau carbinka kai ta tasbihi, subhanallah, subhanallah, kana zaunan nan, walhamdulillah, takbira ɗin nan, kabbara, ai ta yawaita ta. Ka tafi ma hanya ka ga abin da zai cutar da mutane, kamar dutse, kamar allura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ɗauke kana da ladan sadaka. Ashe kenan kai ma da ba a baka ko ɗari ba, Allah Maɗaukakin sarki ya baka hanyoyi suna nan tili da yawa, sai dai idan mutum bai binkita ya ga hanyar da zai riko da ita ba wanda za ta cicciɓa shi ya je ya samu waccan daraja. To almuhim shi wannan duk abin da Allah Maɗaukakin sarki yana bayarwa, yana bayar da su ne domin ya jarabta bayinsa. Sannan kai ma da ba a baka wannan kuɗi ba, kai ma duk abin da aka baka, lafiyar nan an baka ne don a jarraba ka, ai ni'ima ce. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Kai ma sai an tsiye ka akan lafiyar da aka baka. So da yawa mutane in an zo magana kawai hankoransu suna kallon masu kuɗi ne, suna kallon masu mulki ne, suna ganin su kaɗai ne hisabi yake kansu. Kai ma hisabi yana kanka. Kowa mai kiwo ne, sannan kowa za a tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. Kai ma an baka amanar kanka, An baka rayuwa, an baka lafiya, dole za a titsiye ka rayuwar nan da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Dama ai Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, kowane bawa sai an titsiye shi an masa tambaya akan abubuwa guda biyar. Abu na farko akwai rayuwarka, sai ka yi bayani akan rayuwarka, ya ka gabatar da ita, ko baka da su ko silai biyar, tun da aka halicce ka zuwa ranar da ka mutu sai an tambaye ka akan rayuwarka. Lafiyar da aka baka tun daga samartakarka zuwa lokacin da ka tsufa, ya ka gabatar da shi? Ka kai ma akwai babban ƙalubale a tattare da kai. So da yawa zaka ga mutane ko a kasuwa in ka shiga, babban hirar da ake kawai ana hira ne akan 'yan kasuwa masu kuɗi. Kai me yasa ba za ka yi wa kanka hisabi ba? To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ba da wannan ne domin ya jarabta ku cikin abin da ya ba ku. Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, lasari'ul iqabi, wallahi mai tsananin mai saurin uquba ne, nan da nan yake saukar da azabarsa ga wanda suka saba masa. Wa innahu, haƙiƙa shi Ubangiji, laghafurun, mai yawan gafara ne, lil mu'minina, ga muminai, rahimun, sannan mai jin kai ne, bihim, gare su. To a nan muka kawo ƙarshen wannan sura, Suratul An'ami. Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa. Tana da aya 160 ne ko 165, wannan sura kenan, Suratul An'ami. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. Sannan kuma za mu tsallaka Suratul A'rafi, wanda sura ce wacce malam zai ja mana ita yanzu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد.
Na'am.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
A farkon wannan sura, Suratul Arafi, sura ce Makkiya wacce an saukar da ita ne a garin Makka, wanda malamai sun yi magana akwai wato wata aya a cikin wannan sura, was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri. Ita wannan ba Makkiya bace, malamai suka ce ko dai an saukar da ita a garin Madina ko kuma an saukar da ita a iyakar da take tsakanin garin Makka da garin Madina. Sannan kuma wannan sura, Suratul Arafi, tana da aya wato 206 ko kuma 205 bisa saɓanin su malamai na ɓangaren ƙira'at. Allah Maɗaukakin sarki cikin farkon wannan sura ya ce alif lam mim sad, ya buɗe ta da haruffa guda uku, wanda galibi za ga Allah yana isti'malin waɗannan haruffa kuraman baƙi, yana buɗe wasu daga cikin surorin Alƙur'ani da su. Sai kaga an ce ma alif lam mim ko alif lam ra ko ha mim ko nun ko sad da makamantansu ko yasin. To waɗannan kuraman baƙi Allah Maɗaukakin sarki shine ya san abin da yake nufi da su da fassararsu. Allah ya ce kitabun unzila ilaika, wannan littafi ne wanda muka saukar da shi zuwa gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, fala yakun fi sadrika harajun minhu, kar ya kasance ka samu wani nauyi a cikin ƙirjinka, ka samu wata damuwa a cikin zuciyarka, minhu, dangane da isar da wannan saƙo na Alƙur'ani da muka saka. Me ake nufi? Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin wata aya ta Alƙur'ani ya ce walaƙad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Haƙiƙa mun sani cewa ya Rasulullahi kana shiga damuwa dangane da abin da waɗannan mushrikai suke gaya maka. Me suke faɗa? Wata aya take cewa walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Ai wasu daga cikin mushrikai suna zuwa wajen Annabi sallama suna masa zambo cewa wannan Qur'ani da yake karantawa ba saƙon Allah ba ne, Allah bai saukar da shi ba. Inna ma yu'allimuhu bashar. Wani mutum ya samu a gefe kawai yake koyar da shi, sai ya je ya haddace, sannan ya zo yana biya mana. To wannan abu zaka ga ai akwai damuwa a cikinsa. Allah ya ce muna sane da wannan. A can kuma yake cewa walaki menene a can cikin suratu wannan sura da muka faɗa, wala yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Waɗannan ai ba ƙaryata ka suke ba, domin sun san waye Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kawai dai suna jayayya ne da me? Da ayoyin Allah, saboda me? Saboda girman kai. To wannan dalili abin da waɗancan mushrikai suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce fala yakun fi sadrika harajun minhu, kar ka samu wata damuwa minhu, saboda me? Saboda isar da wannan sako da zaka yi na Alqur'ani. An tuballighahu kenan makhafata an tukazzab, saboda tsoron kar a ƙaryata ka, wannan kai ya dame ka. Litunzira bihi, mun saukar maka da wannan Alqur'ani ne dan ka dinga gargaɗi da shi. Wa dhikra, sannan kuma ya zamto wato tazkiratan, wa'azi lil mu'minina. Shi gargaɗi wa za a gargada? Wanda kafirai wanda suke masa sharri da jafa'i, su za a je a gargada, a ja hankalinsu, a ce in ba ku yi kaza ba ga abin da ya tanadar muku na uquba. Tazkiratan shi kuma tunatarwa ga wa? Ga muminai, domin a ƙara zaburar da su akan abin da suke kansa. Na'am.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce, Qul lahum, ka faɗa gare su ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ittabi'u ma unzila ilaykum, ku bi abin da aka saukar da shi zuwa gare ku daga Ubangijinku. Ma'ana abin da Ubangiji ya saukar da shi na Alƙur'ani na shiriya wanda ya saukar muku, to ku bi wannan, shine Alƙur'ani. Wala tattabi'u, sannan kar ku riki min dunihi auliya, kar ku riki wato koma bayan Allah, ku riki wani ba Allah ba wanda za ku dinga yi masa biyayya wajen saɓawa Allah. Allah ya ce ka gaya musu kar su yi haka. Amma tare da haka Allah ya ce qalilan, kaɗan ne daga cikin wanda ake gaya musu wannan magana a cikin kafirai, ma tazakkaruna, wanda suke izina da wannan abubuwa da ake gaya musu. So da yawa za a yi wa mutum wa'azi a cikin su, amma kaɗan ne suke tunani su ɗau wannan wa'azi da ake musu. Na'am.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ai da yawa min ƙaryatin, daga cikin alƙaryu, ahalaknaha, muka halakar da mutanen da suke wannan alƙaryu. Ba alƙarya aka halakar ba, alƙarya tana nan inda take, mutanen da suke rayuwa a ciki su aka halakar. Lokacin da muka so halakar da su, Allah ya ce faja'aha ba'suna, sai azabar mu ta zo musu bayatan, cikin dare. Ma'ana da daddare Allah Maɗaukakin sarki ya turo da azaba. Ka san dare mahutar bawa, mutane suna gidaddajinsu, sun yi bikin, sun yi shadul a cikin shadul ɗinsu, wani zai je kasuwa gobe, wani zai je ofis ɗinsa, wani zai je wajen harkokinsa na cin hanci da rashawa, wani ma saɓawa Allah zai je. Kowa ya yi tsare-tsaren abin da zai gudanar a gobe, bai san yana tasa Allah na tasa ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu da wannan azaba cikin dare. Auhum qa'iluna, ko kuma a ba da daddaren ba ne, lokacin da suke kailula, kamar yanzu aka yi sallah a zuhur, shi Balarabe yana da ka'ida, mutum ne mai tsari, da yake ɓangaren su akwai rana mai zafi, to duk inda aka ce 2:30 ta yi zuwa ƙarfe 4:30 lokaci ne na kailula. Shi kailula ba sai mutum ya yi bacci ba, ko lokacin da ka je ka kwanta ka rufe idonka kana hutawa, kawai shine kailula. To a wannan lokacin lokaci ne wanda shi Balarabe yana mutunta shi. A lokacin da suke wannan kailula sai a jefo musu wannan azaba, kaga shi ma akwai tashin hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. Mu ƙara aya ɗaya tana da alaƙa da wannan ayar da muka yi, sai mu rufe da ita.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Lokacin da wannan musiba ta zo musu, lokacin da Allah ya turo musu da wannan azaba, Allah ce fama kana da'awahu, maganar da za su dinga yin ta, ma'ana da'awarsu ba za ta kasance ba, abin da za su dinga faɗa a lokacin da azaba ta cin musu, iz ja'ahum basuna, cewa lokacin da azaban nan ta zo musu, azabar mu, illa an qalu, shine za su ce inna kunna zalimin, haƙiƙa mun tabbatar yanzu mun yi asara, babu wata hanya da za mu bi mu tsira. Abin da ake gaya mana gashi ya tabbata, mun cuci kanmu, mun ha'inci kanmu, gashi yanzu ba wata hanya da za mu kuɓuce wannan azaba. A nan za mu tsaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa, Allah ya azurta mu da ikhlasi, ya karɓa mana wannan ibada da muke, ya ji kan magabatanmu,